Babu, wannan haƙƙin ‘yarka ne Amal. Amal, dama ta gudu kenan, fashi da yankan kai ta fara ban sani ba. Murmushi Mashkur ya yi sannan ya ce, "Baba, ba haka ba ne. Amal mutuniyar kirki ce kuma ta yi aiki tuƙuru kafin ta samu kuɗin da za ta ɗauki nauyin mahaifiyarta. Shi yasa mai gida ya ninka kuɗin ya bayar da miliyan 3, domin a yadda take faɗa kuɗin aikin da aka nema na mahaifiyarta sun kai miliyan 2. Da shike zai fidda zakka, kawai sai ya zaɓi ya bata don a yi wa mama magani, shine na kawo." Baba haɗiyar yawu kawai yake kafin ya ce, "Yanzu ina Amal ɗin?" Murmushi Mashkur ya yi sannan ya ce, "Baba, ai kai za mu tambaya Amal. Ba ta nan ne?" Samari, Amal ba ta nan, amma zan neme ta kuma za a yi wa Balaraba magani insha Allahu. To baba, amma dai ka san kuɗi sirri ne, saboda kuɗin nan za a iya halaka ka, don haka ka sirranta su. Insha Allah, ina godiya. Har mota ya raka shi sannan ya dawo da sauri ya shiga ɗaki. Sabuwar duniya, yanzu zan zama alhaji, in yi wanda ƙala in dawo saurayi shar. Ta ina zan yi tsautsayin kashe kuɗin nan a jinyar Balaraba? Na san ba tashi za ta yi ba, don haka ba zan kashe kuɗina a iska ba. Ya faɗa yana zama kan shirgin da ya ijiye jakar kuɗin. Washe garin ranar Baba tun da wuri ya ɗebi guda 10, wato $100, ya nufi gurin canji. 600,000 aka bashi, ya ruɗe a gurin. A take ya nufi banki ya bi layi ya buɗe akawunt. Sannan ya koma gida ya ɗebo sauran ya nufi bankin ya zuba su akawunt, ya bar 200,000 a hannunsa. Bai zame ko ina ba sai Mudassir wanda ke jihar Kaduna. Ya je ya yi siyayyar kaya ƙanana sannan ya sayo da ƙwalan kaji guda huɗu ya yo gida. Da yamma liƙis tare da kaya niƙi-niƙi a hannunsa. "Malam, wannan kayan fa?" Ummu Hadiza ta faɗa tana bin sa ɗaki. Sai da ya aje kayan sannan ya miƙa mata ledar da kajin suke. "Na mene wannan?" "Kaji ne, a yi mana dabge mu sha romo." "Kaji malam? To ina har ka samu kuɗi?" Tambaya kike ko kuma baki so ne? Ba wai bana so ba, amma ai na ganka da kaya ne. Kuma ni dai na san yau haka kace ka tashi ko sisi babu. To ai an ce dare ɗaya Allah kan yi bature. To wani bawan Allah ne ya dube ni, ya dubi talauci na, da ya zo fidda zakka ya bani. Guda ta yi tare da faɗin, "Malam, cewa za ka yi mun warke. Kin ga ke fa matsala ne da ke. Don Allah kar na ƙara jin kin yi karatsin nan sai ki jawo hankalin maƙota kanmu." Baba Baraka ce ta shigo ɗakin tana faɗin, "Malam, lafiya?" Da sauri Ummu Hadiza ta ce, "Ai Baraka mun huta, yanzu mu ma za mu fito gari." Kayan da ya saya ya fara ɗaga musu, sun yaba sosai, a nan suka tambayi nasu, ya ce ai gobe zai je siyan. Idan ya gama zai biya ta can. Addu'a suka riƙa yi masa da fatan alkhairi. Baba kwana 2 bai je asibiti ba, Rahina ta huta da takura, sai dai kuma hankalinta ya tashi. Saboda Mahir amsar ta kawai yake saurare. Tana zaune kan gado ta tankwashe kafafuwanta tana kallo a MBC 2. Jan an yi nokin ya saka ta ce, "A buɗe yake, shigo." Cirowa aka yi. Ganin Mahafus ne ya saka ta miƙe da sauri tare da sauka daga kan gadon tana ƙoƙarin durƙusawa. Ya hana ta. Amma sai da ta kai ƙasa sannan ta gaida shi. Kan tana ƙasa. "Ya kike? Da fatan dai komai lafiya a gidan, baki da damuwa ko?" Bata ɗago kai ba, ta dai gyaɗa kan alamar i. "Antinki ta nemi a canza miki gida, ko laifi kika mata?" A sanye ta ce, "Wallahi ni dai na san ba abin da na yi mata, amma dai ban sani ba. Saboda ɗan adam ajizi ne, ta yiwu na mata laifi ban sani ba. Yanzu za ki iya kwana a wani gida ke kaɗai?" Shiru tai ta kasa magana. "Idan har aka haɗa ki da 'yar aiki ai za ki iya ko?" "Eh uncle," ta furta a sanyaye. "Islam, kar ki damu kuma kar ki yi fushi. Ki saka a ranki kun yi yarjejeniya ne kuma za ki cika alƙawarin da kika ɗauka. Ina son in ga ɗana a duniya, don Allah ki daure ki jure ki yi haƙuri. Haka halin Jidda yake, za ki ga kamar musguna miki take, amma ba haka ba ne." "Uncle, ba komai, na gode." "Yau da yamma za ku koma gidan da aka kama miki, bayan ta dawo ko zuwa gobe zan zo gidan. Saboda in kina buƙatar wani abu." Gabanta ta ji ya faɗi, ta kalle shi ta ga ita yake kallo. Sai kuma ta sauke kai ƙasa. "Kina tsoron antinki ko? Kar ki damu, ni dai zan yi domin Allah ne da kuma bebin da ke cikinki. Don Allah ka fita kar ta shigo ka ja min masifa." Ta faɗa a ranta tana ƙara jin faɗuwar gaba. "Ki shirya kayanki," ya faɗa sannan ya fita. Ƙofar ta bi da kallo, a ranta ta ce, "Ai ni ban isa na haɗa kayana ba. Ai gara dai ta faɗa min da kanta." Maryam ta daidaita tsayuwarta ta ce, "Anti, wallahi kuskure kike sanye. Ki yi haƙuri fa, kar ki ce na miki katsalandan. Amma anti, ta yaya za ki ɗauke Islam daga gidan nan?"
To idan kika ɗauke ta ai za ta iya fara bibiyar mijinki. Gara dai a nan kina ganin kicin ta, ni ma ina gane miki. Aiki nake miki, ba na son ya riƙa kallonta. Amma ba ki tunanin kar ya bi ta can gidan? Shaƙon Maryam ta ta zare mata ido. To na rantse da Allah idan bakinki ya kuskura ya riƙa faɗar irin maganganun nan, ranki sai ya ɓaci. Mahafuz yana tsaye yana ji, hankalinsa ba ƙaramin tashi ya ba. Na fasa kai ta, wallahi ta zauna a nan ina ganin ta. Ni fa idan ta kama ma zan aje karatun ne kawai. A'a anti, idan kin tafi ba gani ba, zan kular miki da ita. Shikenan, zan je in faɗa masa, Islam ta zauna kawai a nan. Ta juya ta tafi. Tana fita daga kicin ta gan shi tsaye. A'a, yaushe ka zo nan? Ta faɗa a ɗan tsorace. Yanzu mana, ai zan shiga in duba ko kina ciki ne kuma ga kin fito. Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, na je in duba yadda suke gudanar da aikin ne. Ok, mu je ko? Ya nuna mata hanya da hannu. Murmushi ta yi ta wuce, shi kuma ya kalle ta ya murmushi sannan ya bi bayanta. Suna shiga bedroom ta kalle shi ta ce, Honey, ni fa na fasa. Me kenan? Tafiyar su Islam. Kawai ta zauna a nan. Me yasa kake son canza magana ne? Oh, har ka fara ƙosawa ne? Ba haka nake nufi ba, amma dai ya kamata ka gane cewa ni na ɗauko su. Na biya wancan gidan, yanzu ya kenan? Ɗan ɓata fuska ta yi sannan ta juya za ta fita, ya yi saurin riƙo ta ya rungume ta a ƙirjinsa. Sannan ya ce, to shi kenan na haƙura, za su zauna a nan, ban ma kai ga biyan kuɗin ba ai. Rungume shi ta yi tana murmushin jin daɗi. Najeriya, Kano State. Yana kwance kan gado, Afnan na kwance gefensa, ta ɗora kanta a ƙirjinsa. Momi ta tura ƙofar ta shigo, ganin Momi ya saka Ja'afar tashi. Ita ma Afnan ta tashi gami da raɓewa jikin Ja'afar. Wato kullum kana kwance a gida baka zuwa aiki ko? Shiru yayi, tambayar ka nake fa. Momi, na ɗan samu matsala ne a gurin aiki. Bana gudanar da aiki yadda ya kamata, shine suka bani suspension. Amma na one week ne. Ai ka gani. Ni na rasa wannan bala'in daga ina yake. Mene kuma nake gani a goshinka kamar bandage? Eh Momi, faɗuwa ne a toilet. Faɗuwa kuma, anya zan yarda? Momi, da gaske faɗuwa ne yau da asuba. To Allah ya kyauta gaba, ku taso mu karya. Ita Afnan yanzu ba ta son zuwa gurina, Afnan zo nan. Ƙara maƙalƙalewa a Jafar ta yi, ke da za mu ji tsoronki Afnan mu kike tsoro? Jiya wani iri, amma dai ya dake. Sauka ya kamo hannun Afnan ɗin suka fito falo. Mahir, amma dai ka san jikinka bai ƙarasa warwarewa ba ko? Momi, ba daɗewa zan yi ba, to ka kula dai please. Insha Allahu, ya furta yana murmushi ya fita. Momi na so na, kawai dai ta tsani beauty beauty ne, saboda ba ta da asali, amma saboda ni da larurata ta amince da Amal. A hankali yake driving har ya isa asibitin da mama take. Ya tura ƙofar bakinsa ɗauke da sallama. Yaya Mahir, sannu da zuwa. Rahina ta faɗa tana miƙa masa kujera. Karɓa ya zauna tare da faɗin, ya jikin mama? Da sauƙi, ina yini Yaya Mahir? Lafiya ƙalau, ban ma san baka da lafiya ba sai da abokinka ya zo. Allah ya ƙara sauƙi ya sa ka fara ne. Amin ya rabbi, Rahina na zo ne akan maganar tafiyar ku. In za ta yi ina so kar ya wuce nan da kwana 3. Ito, ai baba ne har yanzu bai zo ba. Zan samu baba in yi masa magana. Idan ya amince zan dawo in zauna da mama, ki je ki haɗa muku kaya. To yaya Mahir, mun gode, Allah ya saka maka da alkhairi. Amma kuma ina tsoron kar ka je ya yi maka maganar aure. Murmushi ya tare da faɗin, na manta ma na ce zan haɗu da Habib ba mu haɗu ba. Kar ki damu Rahina, ai ba sadakinki na bayar ba. Domin Allah yana amfani da zuciya ne. Murmushi ta ita ce, yaya Mahir gaskiya ka haɗu, ashe wayo ka yi wa baba. Eh mana, ai na ga yana ƙoƙarin raba ni da Amal. Ai adda taka ce ko ina take, na san ita ma kana ranta. Ai Hafso, yanzu dai bara na je gurin baba ko? Ai shikenan sai ka dawo. Ya ci sa'a ko yana fitowa daga mota da niyyar tura yaro sai ga baba ya fito. Ya ci sweet kamar wanda zai je banki. Baba barka da fitowa, ya faɗa yana risinawa. Mahiru yaron kirki, kwana biyu na yi neman ka har na gaji. Eh baba, da yake ni ma na yi jinya ne, to masha Allah, ya jikin naka? Da sauƙi, gashi ka dawo ina sauri fita zan yi. Baba dama ina so in ƙara maka tuni ne da maganar tafiyar su. Balaraba ko? Eh baba, har na manta ma. To yanzu dai tunda Allah ya wadata ni shikenan kawai su je, Allah ya ba mu alkhairi ya kuma bata lafiya. Kallon shi kawai Mahir ke yi cike da mamaki, ya na ji kayi shiru ko da wani abu ne? A'a baba, bari na zo na tafi. To shikenan, ni ma zan samu na je na duba ta. Murmushin ƙarfin hali kawai Mahir ke yi.
Yana fitowa daga wanka ya ga kira har ya katse a wayar shi. Ɗauka ya ga lambar Mahfuz ne. Yana ƙoƙarin kira sai ga kiran ya ƙara shigowa. Cikin fara'a ya ce, "Mashkur, ya ne?" "Normal, sai jiya na samu na kai saƙon nan." "Haba Mashkur, gaskiya baka kyauta ba." "Wallahi abubuwa ne sun min yawa fa, amma Mahfuz, gaskiya Amal ɗin nan tana fama sosai. Kaga gidansu kuwa? Ban taɓa ganin talakan gida kamar nasu ba. Ga yawa kamar gidan haya." "Wace Amal kuma?" "Yarinyar da za ta muku aikin nan." "Yi ƙasa da murya Mashkur, ka san fa a cikin mutane na kai kaɗai ka sani saboda kai ne na yarda da kai." "Amal dai nake nufi, sunanta Amal?" "Eh mana, amma an yi ɓadda kamar an saka Jamila, sannan amma asalin sunanta Amal. Ita duk da bata faɗa maka ba, ce min tai sunanta Islam." "Islam kuma? Gaskiya a gidansu ma kowa Amal yake cewa, hatta mahaifinta. Na dai kai saƙon har gida na faɗa kamar yadda dai ka ce." "Shikenan, na gode sosai Mashkur, amma kada ka faɗa wa Jidda mun yi wannan magana da kai. Zan kira daga baya idan na gama abin da nake." "To ba matsala, ka gaida madam ɗin. Ita ma na kira ban same ta ba, tana school ai." "Okay to, my regards. Ehen, ka gaida kowa." "Okay." Yana katsewa ya ijiye wayar cike da mamaki. Mamaki ya cika shi sosai, ya kasa haƙuri ya miƙe ya fita falo. Maryam ya tarar tana zaune bisa rock tana kallo. Ta miƙe tana rangwaɗa, ta maƙe murya gami da cewa, "Yallaɓai, barka da fitowa." Yauwa ya furta a daƙile sannan ya samu guri ya zauna. "Yallaɓai, ko kana buƙatar wani abu ne?" "No," ya furta yana kau da kai daga gare ta. Wucewa ta tana cije lips ɗinta, tun ganinta da shi ta ji tana son shi. Kuma shaiɗan na kitsa mata wani mugun abu a game da shi. Tana wucewa ya duba ga side ɗin Amal. Allah Allah yake ta fito amma shiru har ya kusa awa da zama a falon kafin ya tashi ya miƙe ya fita. Mota ya shiga yana ƙoƙarin tayarwa ya gano ta a can gefe. Can kusa da ɗayan flat ɗin a zaune. Daɗi ya ji kasancewar dama gidan kamar estate ne. Ba su kaɗai ne a ciki ba kuma gate biyu ne a gidan. Shi ya sa sai kawai ya yi driving motarsa zuwa can inda take. Saboda da tinted a jiki shi ya sa bata ma gane ko waye ba. Har sai da ya fito. Da sauri ta miƙe ta kalle shi sai kuma ta sauke kai ƙasa. Tana da kunya kuma da alama tana da damuwa. Ya furta a zuciyarsa sannan ya ƙarasa inda take tare da cewa, "Me kike a nan?" Ɗan murmushi ta yi ta ce, "Na gaji da zama guri ɗaya ne, shi ya sa na fito nan." "Me yasa baki faɗa min kina son ki ɗan fita ba?" Ɗan rufe bakinta ta yi da hannu sai kuma ta ce, "Kawai ba na so na takura maka." "To yanzu dama zan fita ne, ko za mu je?" "A'a yallaɓai, me yasa? Ba komai." "To in dai babu komai mu je ki raka ni ko?" Ba dai haka ta so ba, gabanta na faɗuwa haka ta shigo motar. Shi kuma ya ja suna cikin tafiya ya ɗan kalle ta ya ce, "Amma idanuwanki sun burge mutane da dama ko?" Ɗan murmushi ta yi sannan ta ce, "Mutane da dama tsoron idanuwa na suke yi. Wasu ma har ba'a suke min." "Kar ki damu, ai ba ke kika ba wa kanki ba. Kuma a haka na san akwai wanda suke sha'awar irin idanuwanki. Tunda wasu har sakawa suke." Murmushi kawai ta yi, "Ko dai ba ki jin daɗin hirar? Na ga kin ƙi sakin jikinki. Kuma na ga kamar kina da damuwa, kin ga ciki ne da ke, bai kamata ki riƙa saka kanki a damuwa ba." "Ba ni da damuwa, kawai zaman kaɗaici ne ya yi min yawa." Ta furta a sanye, "Ni ma ai zaman gida nake. Na jingina aikina saboda farin cikin Jidda. Why not mu zama friends kafin ki haihu ki koma garinku? Kin ga hakan zai saka na rage miki kaɗaici." Da har ba za ta ce komai ba sai kuma ta ce, "Anty na da matuƙar kishi. Muddin ta gan mu tare to komai zai iya faruwa. Just friendship, ba wai soyayya ba." "Eh, friendship ɗin, saboda ta faɗa min cewa ba ta so in kana falo ma in je falo. Domin a kanka za ta iya komai, haka ta faɗa min." Murmushi kawai ya sannan ya ce, "Kenan shi yasa ta ɓoye sunanki daga Amal zuwa Islam?" Da mamaki fa idanuwanta take kallon sa. "Kar in saka ki a zulumi, a gurin wanda ya kai kuɗi gidanku na ji ainihin sunanki Amal. Amalul Islam, wato shi ne ta yi amfani da Islam." Jidda sarkin kishi, ban ga laifinta ba, domin kowace mace tana da kishi akan abin da take so. "Wow, to faɗa min ke ma za ki iya kenan." "Na yi abin da ya fi nata ma, kamar ya kenan?" Murmushi ta sannan ta ce, "Ka yarda cewa kowace mace tana da kishin nan, kuma za ta iya komai akan wanda take so. Amma ya aka yi kika baro masoyanki kika taho nan? Shin ya san da zuwanki?" Sai lokacin ta ji ƙwalla a idanuwanta ta saka hannu ta goge. "Ni ai bani da masoyi sai dai wanda nake so, kuma ko ƙanwata da muka fito ciki ɗaya bata san zan ɗauki wannan kasadar ba.
Na yi haka ne domin mahaifiyata. Shekarar ta 6 ba ta motsa ba ko ɗan yatsanta. Kanta ta saka jikin gwiwa ta fashe da kuka. Amal, I'm sorry, don Allah ki yi haƙuri, kar ki hurting zuciyarki saboda bebin mu, please. Dagowa ta yi miƙa mata hanki ta goge hawayen fuskarta. Amal, mu fa mun ɗauko ki ne don ki raini baby, ki haifa mana shi lafiya. Kuma mu mayar da ke gida lafiya kamar yadda muka ɗauko ki lafiya. Kin san hawan jini baya wuyar kama masu ciki, shi yasa na ce zan zamar miki aboki. Saboda ki daina kaɗaici, idan muka zama friend na san dole kina da damuwa. Za ki faɗa min mu warware ta. Haka ni ma, don Allah ki daure. Shiru ta ta ɗan nisa sannan ta ce, a cikin 'yan aikin gidan akwai wanda take ma anti aiki, na san in har ta ga mun zauna ni da kai muna hira dole za ta faɗa mata. Sannan ka ga ba dacewa a ce ka zo ɗaki na ko na je na duk ranar da wani ya gan mu zai iya zama zargi. To ai ni ina da dabara, zan baki waya mu riƙa hirar mu ta nan. Idan kuma za mu haɗu sai ki fito ki zo Paradise Palace. Mu zauna mu yi hira. Wani ƙayataccen park ne, zan kai ki yanzu ki gan shi. Amma kafin nan zan fara kai ki asibiti a duba idanuwanki ko? Bata ce komai ba. Suna zuwa asibiti ko ba su sha wahalar ganin likita ba. Saboda tana da fayil a asibitin, don a nan aka mata inserting na ciki. Magani aka bata za ta riƙa shan ƙwaya ɗaya duk bayan awa 24. Suna fita daga asibitin kuwa kai tsaye park ɗin ya kai ta ta gani. Duk Turawa ne a gurin, kujeru ne da tebul a tsakiya kashi-kashi. Sai can gefe guda wajen sayar da nau'ikan abinci, fruit drinks da snacks. Gurin ya yi miki? Sosai ya yi kyau. Ta furta cikin fara'a. Yauwa, na ji daɗi sosai. I'm just a friend fa, ki tsarkake zuciyarki, kar ki taɓa kawowa a ranki cewar zan cuce ki. Kai kawai ta gyaɗa. Kafin sati ya zagayo tuni Amal da Mahafuz sun zama abokai sosai. Kuma ko da yaushe suna tare a Paradise suna hira. Har ta fara mantawa da damuwarta. Domin a gida ma in ba su waya sai su yi chatting. Ita Jidda da ita Maryam mai leƙe-leƙen duk ba su fahimta ba. Don tun lokacin da Amal ta ce za ta fara fita ta samu wani guri na shaƙatawa a kusa, saboda kaɗaici da Jidda ba ta yarda ba. Sai da Mahafuz ya ce shi ba a son mai ciki ta riƙa zama shiru. Sai ta ce ga TV ga 'yan aiki, ya ce ai bai kamata ta riƙa zama da su ba, kar wata rana ta yi suɓul da baka. Sannan ta yarda. Ta kuma gargaɗi Amal da ta kula, idan za su park sai ta fita ta je ƙarshen street, ya jira ta ya zo ya ɗauke ta. Kuma duk wannan ɓadda kamar Jidda bata taɓa sanin akwai waya a hannunta ba, domin dama lambar Mahafuz ɗin ce kawai a ciki. Nigeria, Kaduna State. Hannunta na bisa ƙugu ta masa kallon sama da ƙasa tare da faɗin, wallahi ka san ko sama da ƙasa za su haɗu ba zan taɓa yarda cikin jikina ba naka ba ne Muhsin. Don haka wallahi dole ma a san yadda za a yi da shi, don ba zan taɓa yarda in yi abin kunya ba. To ni dai ban yarda cewa ciki nawa ba ne, don ba zan taɓa yarda in karɓi abin da ba nawa ba. Kina nufin ki ce ni kaɗai ne namijin da nake mu'amala da ke? Ƙarya ne. Wallahi kai ne, kai kaɗai ne. Ba namijin da ya san ni a mace sai kai, kuma dama kai ka fara lalata min rayuwa. Badi'a, kin ga fa, gara ki bi ni a hankali a samu solution. Domin ni kin ga ba fa ki san ko waye ba, kuma ba ki san kowa nawa ba, bare a ce idan kin haihu za ki ɗauki yaro ki kai gidanmu. Ƙanƙance ido ta yi ranta a matuƙar ɓace ta ce, lalle na yarda ɗan adam butulu ne. Ka saka na yi wa iyayena ƙaryar bikin ƙawata za ni. Na bi ka har Kano, kwana 2 muka yi a hotel, amma yau ne kake faɗa wa haka. Kenan dama ba soyayyar gaskiya kake min ba. Ka saka na yi wa Kabir tijara na ce na fasa auren shi saboda kai. Sakayyar da zaka min kenan. Muhsin, kai ne fa ka ce za ka je ka ce wa baba ni kake so. Amma ba komai, ai ka manta ka ce min gidanku na Lamiɗo ko menene ma? A Kano dai, kuma babanka ya fito ɗan majalisa sunansa Alhaji Bashir Dangi. To ka sani ba zai min wahalar samu ba. Jan haka ya saka Muhsin tasowa tare da faɗin, haba Zuma, ni fa wasa nake miki. Shi ne za ki hau dokin fushi har haka? Muhsin, wannan ba maganar wasa ba ce, ciki na wata 4 haka aka ce min. Mai da wuƙar Zuma, ai abin ba zai gagara ba. Yanzu dai za mu je a zubar da shi, shi kenan hankali ya kwanta ko? Kai ta gyaɗa alamar i, sannan ta ce, amma da sharaɗin za ka aure ni. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi inda muka tsaya.